To alake bayi. Ai wannan alake bayi kuma, ai wannan kowa zai iya faɗa. A duba halin da ake ciki. Yau an kashe wani, yau an kashe mutane kaza, an kashe kaza, an kashe kaza a kaza, mai da mutane kamar kiyashi malam. Amma duk da haka mutum bai da kunya zai iya tsayuwa sai ya ce maka Muslim Muslim. Ko kunya ba malam. Siyasa ce. Wayannan mutanen ba masala musulunci suke yi ba. Ba wani aikin da aka yi wa musulunci tun daga hawan su zuwa yanzu. Ka gaya mun abin da musulman Najeriya za su amfana. Mu dai ba shari'ar musulunci muka ce su ba, dan mun san ba za su yi ba dama. Dama asali ma ba abin da ya kawo su ba kenan. To amma shin Muslim Muslim din da ake tallanta, wai shin ya sa kuɗin kujeran aikin haji ya sauka ko hawa yayi? Masallatayyan mu, shin an bari a Zamfara a shiga masallacin a yi sallah a cikin kwanciyar hankali? Ba ma baman da aka samu sassauci a Maiduguri, shin sun kwanta? Wasu sabbi aka fara tagawa. To kai wani irin mutum ne da ba za ka sake wannan ba? Kowaye shi ya kamata ka sake shi. Wasa ake da rayukan al'umma malam. Duk gwamnatin da ta zo ba za ta iya kare rayukan al'umma ba, dole ne a yaƙe ta ta sauka. Shine. To amma ina an kashe mutane bila adadin. Ka dubi kisan da ake wa mutane a Filato. Mangu an kashe mutane, Banci an kashe mutane, Ɗorawan Babuje an kashe mutane. Amma ka zo ka tsaya ka ce wa mutane wai mene, wai gwamnati mai ci. Shi yasa idan malamai ba su ji tsoron Allah ba, za fa su samu matsala. Kuma matsalar nan za su samu a duniya ne, kuma za su samu a lahira. Ya san ana kashe mutane, amma ya ce ya tafi Kebbi ya dawo, shiga bai ga rashin tsaro ba. Ya sani ƙwarai da gaske. Wa a'anahum ala zulmihim, kuma yake taimakon su akan zaluncin da suke, ya sani azzalumai ne. Ya sani sarai, ya san muna sayan litan mai naira 1,500 ko 1,400 ko 1,350, ya sani sarai. Saboda haka ya kamata ka sani tun a nan baka tare da annabi. To daga nan ka sauke rawaninka, dan rawaninka wakilci ne na me? Na annabi. To daga nan rawanin an sauke ta. Falaysa minni, manzo Allah ya ce bai tare da ni, walastu minhu, ni ma bani tare da shi. Saboda haka baka tare da annabi, annabi bai tare da kai. Yanzu ya rage naka ne ka tuba, kuma tuban da ya kamata ka yi shi ne ala ra'asil mala. Ka fito ka ce mutanen Najeriya akwai kuzakurai da na muku, saboda haka ni ma kai ne na neman ku yafe min, kafin manyan kitatiman azzaluman su su fito. Saboda haka azzaluman shugabanni masu fakewa da azzaluman malamai masu rawani, wallahi tallahi Allah madaukakin sarki yana nan, inna rabbaka labil mirsad, na jiran ku. Kuma ya kamata wannan malamin ka sani ga saƙon annabi zuwa gare ka, ga saƙon annabi zuwa gare ka, ka fito ka barranta da wannan gwamnatin, dan abin da take yi ba adalci ba ne. In ba haka ba annabi bayi tare kai, baka tare da annabi. Saboda haka ka san wakilcin wa kake yi. Yawa, kuma mu ma ba mu tare da kai, al'umma ba su tare da kai. Yawa, a fito a gaya maka gaskiya. Ko cikin magoya bayan ka akwai waɗanda kawai dariya suke ma in ka hau kana abin dariyanka, dan dama kwatance kwatance ne, ba aya ba hadisi ba maganganun magabata ba na salaf, sai dai to alake bayi. Ai wannan alake bayi kuma, ai wannan kowa zai iya faɗa. Abinda ake so shine zauna akan gaskiya tama. Yawa, in an yi zalunci ka ce an yi zalunci. Ahlus sunna aqidarsu da batun da suke tafiya akai shine sukan iya mara wa shugaba baya ya kawo gwamnati, amma idan ya kawo gwamnatin yayi zalunci suna barranta da shi, suna iya masa hisabi. Yawa, saboda suna tunanin hisabin su a gaban wa? Su ne malaman Allah. So saboda haka ya kamata ka sani, wallahi wallahi shi yasa malaman wannan lokacin malam zaka tausaya musu, zaka tausaya musu matuƙa sosai, zaka tausaya musu matuƙa sosai. Shi yasa daga cikin magabata wayanda suka yi sharhi akan wannan hadisi sun yi bayani, suke cewa dukhulu ala salatin wal umara'i wa mutaba'atihim ala al batil, shiga wajen shugabanni azzalumai da bibiyan su duk inda suke da convention kana wajen. Saboda lalacewa irin na dan Najeriya, wai ya tafi convention na wata jam'iyya, wai ya je na kwana a bakin hanya, ana zubar da jinin mutane, wai ka je wai jam'iyyar da kaje kake kwana a bakin hanya saboda ita. Baka ma san me kake yi ba wallahi. Sai yasa ƴan Najeriya mala la hayata liman tunadi, la hayata liman tunadi wallahi. Akan taliya, akan 10,000 ko 50,000, kan 100,000 ko 500,000, tir trash malam. Wallahi baka san yanci ka ba, baka san waye kai ba, baka san waye kai ba wallahi. Allah ya sawake. Yace mimma naha anhu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa hadhara minhu. Idan ya zama na shiga wajen shugabanni da daka je kansu.
Ba za ka iya musu hani akan abin da annabi ya hana su ko ya musu gargaɗi akai ba. Yace to ya kamata ka sani, wallazi yanbaghi ala dakhili alaihim, abin da yake wajibi akan ka kai mai shiga kansu shine ayya amurahum bil ma'ruf, in ka je ka musu umarni da ya kamata, wa yanhahum anil munkari, ka musu hani da abin da bai kamata ba. Fa in lam yastati, idan ba za ka iya haka ba, fala yadkhul alaihim, kada ma ka ji, kada ma ka ji, ka ja mutuncinka. Saboda lokacin da ka san idan ka je palace ɗin su, ka je villa, ba nasiha za ka iya yi akan a gyara kaza a bar kaza ba, ba irin tafiyar Sheikh Mahmud Gumi za ka je kai ba. Lokacin da ya doshi ofishin shugaban kasa ko shugaban kasa zuciyarsa ya fara dukan tara tara, in dai ba haka za ka yi wannan tafiyan ba, to ka bari. Yawa, ka zauna kawai ka aika nasiha daga inda kake. In ba haka ba kuma za ka je gaban Allah za ka yi bayani. Saboda haka maganar Sa'adu Zungur ne, mu dai namu faɗa muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, amma dai ba a yi lokacin da wata barna za mu ganta bakin mu ya shiru ba. Duk zagin mai zagi, duk kungiyancin ɗan ƙungiya, duk ɗaurin mai ɗauri, duk munafurcin munafiki, duk cin kafa mai cin kafa, wallahi za ka yi kabari ka daushi dutse ya ji malam da faɗa shine. Saboda haka insha Allah ta'ala sai an gaya muku, wallahi tallahi sai mun faɗa insha Allah. Yawa, in Allah ya yarda. Saboda haka Allah ka raba mu da lokacin da za a ce gaskiyar ma akwai lokacin da za zo ba za a iya faranta ba. Allah ka raba mu da wannan lokacin, malam. Barnan kenan ya wuce duk yadda kowa yake tunani. Allah ya sawake. Saboda haka jumla itiradiyya wannan, Allah ya sawake. Abubuwan da suka faru a jihar Filato da Maiduguri wanda aka kashe cikin musulmai, Allah madaukakin sarki ya musu rahama. Kazalika kuma kira ne da babban murya zuwa ga wannan gwamnati da ta tashi ta tsare jinin al'umma.